A farkon wannan watan ne dai aka gurfanar da Farfesa Usman Yusuf a gaban kuliya, yayin da aka ɗage shari'ar zuwa ranar 12 ga watan Fabrairu. To rana dai ba ta ƙarya, a wannan Laraba ita ce 12 ga watan kuma an hallara a kotun, yayin da aka nemi a ba da belin Farfesa Usman Yusuf, amma dai belin nasa bai samu ba, inda aka sake ɗaga shari'ar tasa zuwa 27 ga watan Fabrairu. Dandazon mutane da suka haɗa da Hajiya Naja'atu Muhammad, Solomon Dalung, Mahadi Shehu, Ladan Salihu duk sun halarci zaman kotun, har ma sun gabatar da jawabi a cikin wannan bidiyo da DW Hausa ta wallafa.
Ga waɗanda suka saci tiriliyoyi an san su, mun gan su a kotu. Ga waɗanda suka saci biliyoyi mun gan su, an gan su a kotu, amma suna zuwa aka ba da beli. A faɗa mana dalilin da ya sa
Ana faɗi tashi da Ana faɗi tashi da
aka hana shi beli. Shi ne kawai. To ta nan muka san cewar ba adalci za a yi ba. Tun farkon farawa abin da na faɗa shine kan cewar ba a nemi a kama shi ba sai dan kawai a tozarta shi, a rufe bakin waɗanda suke faɗa wa gwamnati gaskiya. Ya kamata gwamnatin Tinubu ta gane cewar mu tun da Allah ya halicce mu, ya halicce mu ne akan yaƙi da zalunci.
Abin da muka gada.
Abin da muka gada kenan. Ni na gaji wannan.
Ni ma na gaji shi.
Ubana ɗan NEPU ne, a cikin NEPU aka haife ni. So mu abin da muka iya shine wato abin mun ga ba daidai ba mu ce ba daidai ba ne. Kaga akan magana professor, shin tun yaushe ma professor ya bar inda yake aiki?
Shekara 9.
Isa din tuntuni yau a shekara 9 ba su neme shi ba, sai da ya fara cewa gwamnati abin da take, musamman abin da take wa mu 'yan arewa, ba daidai ba ne. Sai a wannan lokacin. Kaga kenan ba dan Allah aka kama shi ba, ba dan yayi laifi aka kama shi ba. Kuma kamar yadda shi dan uwana yake faɗa, shi comrade ɗina, abin da yake faɗa shine kan cewar ita hukumar EFCC ce fa da kanta da kanta ta ce professor ya zo ya fito da barayi, an dawo wa da ma'aikata kuɗi har ya kai biliyan 10. To don Allah don Annabi, mutumin da ya taimaka aka dawo da ma'aikatar da ya aiki kuɗi biliyan 10, shine kuma za ku caje shi da ku ce ya yi 'yan miliyoyi, kamar wanda ɗan ƙanina yake cewa ai kuɗin ma bai kai kuɗin da za ka sai Hilux ba. Eh, motocin da suke siye suna yawo da shi, suna siyan motar miliyan 300 ne da sama. To saboda haka ma'anar ni abin da nake faɗa shine mutanen arewa, ku buɗe idonku. Mutanen arewa, ku gane cewar yau in professor ne, gobe ni ce. Kuma ku da ba za a ɗaure ku ba ma, kashe ku ake, kashe ku ake yi fa. Ba ku da uwa, ba ku da uba. Saboda haka idan ba za mu yi wa kanmu uwa da uba ba, to duk abin da yake faruwa da mu, mu muka siya. Yawan mu ya zama na banza, mun zama yashin da ba shi da
Yanzu Hajiya, me kuke son ku gani zaman kotu ya faru a gaba?
Mu abin da muke so a yi adalci, saboda ga waɗanda suka saci tiriliyoyi an san su, mun gan su a kotu. Ga waɗanda suka saci biliyoyi mun gan su, an gan su a kotu, amma suna zuwa aka ba da beli. A faɗa mana dalilin da ya sa
Ana faɗi tashi da Ana faɗi tashi da
aka hana shi beli. Shi ne kawai. To ta nan muka san cewar ba adalci za a yi ba. Saboda haka duk abin da ya biyo baya, an arewa ba adalci, ba a yi mana adalci ba. Mu kuma neman adalci jini da tsoka ne. Za mu nemi adalci, za mu nemi dole a ba mu hakkinmu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba mu.
Watan 4, 2 ga wata za a dawo domin Watan 4.
2 ga watan wani?
Eh.
Yanzu zai zama na sai
A'a, beli dai in ba a bayar a ranar 27 ba, to ya nuna kenan zai kasance a gidan kasau har sai ranar 4, ranar 2 za a fara shari'a. Amma muna kyautata cewa za a ba da belin a ranar 27 ko 27 na ma muna jin ciwon ciki, domin ana maganan yanci ne na mutum. A ce yanzu zai je kwanaki 10 Again kafin za a zo. Kaga mu a yan gwagwarmaya wannan bata biya mana buƙata ba. Amma akwai abu guda da yake tare da mu, muna so mu kure su ne, domin mun kure su, mun sake kura, to ba wanda a ƙasar nan zai ce mana a'a, mun yi fitina ne. Kun ce doka ake bi, mun bi doka, mun kawo application na bail, kun ce 27, 27, ba mu ji ba, mu gane barci makaho ba, za a ji mu, za a ji mu. So this is basically abin da ya faru a kotu yau. And tuhuman kuɗi da suke tuhume shi bai kai wanda sun ce Ya kawo ba, bai kai ba.
ya kawo.
Kaga nan gaskiya ba mu gane abin da ake cikin naɗi.
Akwai lauje cikin
Barista, an ce kamar kuɗin sun tashi daga naira miliyan 90 da ake zargi zuwa naira biliyan ko nawa ne abin yake ne?
A'a, ai mu ba mu su masu tuhuma za su fara yawan kuɗin. Mu yanzu muna maganan kuɗin da ya dawo a Najeriya da su biliyan a rubuce.
Kamar nawa ne?
Biliyan 4, 10 ke, biliyan 10 haka ba, wanda an dinga karɓa bisa ga kuɗin da aikin da yake yi ya rubuta, an dinga bi diddigi kuɗin da aka samu an mayar wa gwamnatin tarayya da aka sata, biliyan 10 wanda shi ya kawo. Yanzu ana maganan biliyan 90 shine ake miliyan 90 shine an samu shi sarka ana yawo da shi.
Bai kai kuɗin Hilux ɗin da yake.
A'a. So wannan shine uwar magana. To mu tambayi a nan shine wanda ya iya kawo wa Najeriya biliyan 10, za a je yanzu a ɗiba ma'aikata waɗanda sun kai barikin soja, an ja rufe shi da sha gida. Waɗannan wanda rundunoni ya kai nan da an sa su hanyar Zamfara yanzu da mutane suna noma, da an samu zaman lafiya. Sun bar Bello Turji yana magana daji. To saboda haka mu abinda muke nema mu yan gwagwarmaya shine ba mu adawa a yi ma wani dan gwagwarmaya shari'a Najeriya, babu. Duk wanda ya taka doka a yi mishi shari'a bisa ga doka. Amma ba daidai ba ne ba su rubuta mashi takarda sun gayyace shi kafin ya ki zuwa ba. A nan ne muka fara ganin cewa akwai yunkuri a tozarta adawa a Najeriya. Mutum wanda ya aika gwamnati kai wannan matsayin, da sai su rubuta mishi takarda, muna gayyatan ka, in ya ki zuwa zai amfani da ƙarfi a ji a kama shi. Ba a rubuta mishi takarda ba, ba komai, yana zaune da matan shi da yara, aka mamaye gidan shi.
Kuma ba warrant.
Ba warrant, ba komai, aka mamaye gidan shi, an ɗauke shi kamar ɗan ta'adda, iyali suna magana, ana nema a ci zalin su. Saboda haka mu gwamnatin Najeriya ta san matsayin mu, idan dai za ta yi shari'a bisa ga doka mun yadda. Kuma barayi waɗanda suke a cikin gwamnati wanda nasu ya fita a fili kuma an bar suna zaune, me ake jira da su?
Ana ba su makami.
Me ake jira da shi? Idan an kama Prof, a kaka masu.
Ni kawai ga saƙo na kai tsaye: duk irin mulkin mutum, duk irin kama karyar shugaba, wallahi ba zai mulki irin na Fir'auna ba. Duk munafincin mutum ba zai munafinci irin na Hamana ba. Duk dukiyar da zaka sata baka arziki irin na Ƙaruna. Amma ina Ƙaruna, ina Hamana, ina Fir'auna? Allah ya darkake su, ya ƙarfin mulkin su, ya ƙarfin zuciyarsu, ya ƙarfin munafinci, ya Ƙaruna, ya Hamana, ya Fir'auna, ya duk wani azalimi mai tauye mutane haƙƙinsu, ya duk wani azalimi mai kama karya, da duk wani azalimi mara adalci. Wannan shine sako na kai tsaye.
To amma Hajji ma dai, tunda ku abokan farfesa ne, wasu za su ce me zai hana ku nemo hujjoji da yanzu kawai za a lalubo yadda za a yi, tunda adalci kuke sa ku gabatar da hujjojin nan gaban kotu maimakon wannan?
Ai hujja a kotu ake kawo ta. Akwai hujjar ta wuce cewa hukuma ta gwamnatin tarayya, ba ta professor ba, EFCC a ƙarƙashin yaban Professor Yusuf ta rubuta takarda, Magu ya sa hannu, cewa suna yaba professor cewa ya ɗauki matakan da suka jawo aka samu ma gwamnatin tarayya kuɗi na daga hannun ɓarayi har biliyan 10. Wanda ka ba takardar yabo, ka ce mashi ka gode, ka yaba, Allah san barka, ya taimake ka kana yaƙi can jira, ko shi ne zaka zo ka ce wai Eh, bayan shekara 9 wai ya kashe miliyan 90.
Bayan shekara 9.
Ai ka san da jin wannan dundumi ne.
Biri ya kama da mutum.
Bacci ne. Sannan wallahi ƙara ce ta sarewa. Ƙarar sarewa da farko da daɗi, tsakiya da daɗi, amma a ƙarshe me take yi? Disashewa take yi.
Wani dalili za a riƙe wannan bawan Allah bayan an riƙe shi na fiye da sati 2, makonni 2, yanzu kuma a ce an ɗaga shari'a sai ran 27 ga wata?
Shi wannan bawan Allah, ina son jama'a su fahimci cewa ba fa shi yake kotu ba, adalci ne ke kotu, ba Profesa Usman Yusuf yake kotu ba. Gaskiya ce take kotu, ba Profesa Usman Yusuf yake kotu ba. Gwamnati ce da ita da ayarinta da duk waɗanda suke mara mata baya akan tafiya na zalunci da ƙasƙantar da gaskiya ga wanda ya fito ya jajirce yana gaya wa gwamnati gaskiya, yana gaya wa al'umma gaskiya, yana ce ga inda ya kamata a dosa. To in ka sa takunkumi ma wannan bawan Allah, to kai shirin sa mana takunkumi duka.
To amma Dr. Ladan Salihu, tunda dai adalci aka ce kuma kotun nan za ta yi wa kowa adalci, haka ake fata, kuma ta an zo. To menene abin da hukumomi suka yi wanda kuma ba daidai ba?
Abin da hukumomi suka yi wanda ba daidai ba shine ana wato sassarfa. Maimakon a gaggauta yi wa bawa adalci, sai ana amfani da madafa na doka ana laɓewa, ba za a gaggauta yi masa adalci ba. Ai in ka tsare mutum ka ce kana tuhumarsa da laifi, sai kuma ka gaggauta ka fito da hujja da yake ga sunan ƙarara wanda yake ka bayar na tsare shi, ba wai ka ce wai kawai ka tsare shi dan doka ta ce da kaza da kaza ba. Mutum nawa, tsaya ka ji Zaharaddin, mutum nawa suke gwamnati yau, kamar yadda yan uwana suka faɗa, da suka saci biliyoyin kuɗi, biliyoyin da kanka ma wato hankali ba zai iya badawa ba, da suke tafiya suke garari?
Kuma suna cikin gwamnati.
Kuma suna cikin gwamnati, suna majalisa.
Tambayar
Amma ga wannan bawan Allah ana maganan
su ce wai ku adalci shine kawai a sake shi shine adalci.
A'a, adalci shine a yi masa hukunci.
Ai masa shari'a.
In aka yi masa hukunci aka same shi da laifi kamar kowane ɗan ƙasa, sai a bayyana laifinsa, sai a ce ga hukunci. Amma ba wai kawai a ajiye shi ana laɓewa da wani abu don a cutar da shi ba.
Abinda an martanin mu a matsayin mu matasa kuma jagororin matasa na ƙasar nan, dole na mu yi tsaye domin tabbatar da adalci bisa ga zaluncin da ake son a Professor Usman Yusuf. Wannan abin da gwamnati take son ta yi babu gaskiya ciki, babu adalci ciki. Sanin mu Prof yana ɗaya daga cikin dattijo na ainihin arewacin Najeriya wanda rage muna, wanda kuma ke magana da asulin a yi gaskiya, a yi adalci. Abinda duk duniya ta sani ne, Professor a mutum ne wanda a zaune a America. Ba kan komai aka dawo da shi Najeriya ba domin ya yi gyara ga hukuma ta NHIS. Kuma da ya zo gyaran hukumar NHIS, ya isko abubuwa da dama wanda ka ba daidai ba, wanda wannan dalilin ya ba da gudunmuwa kuma ya kwata kuɗin da suka ta sama naira biliyan 10. Duk mutumin da zai zuwa ya kwato ma hukuma kuɗin da sun ka ta sama naira biliyan 10, yanzu a ce gwamnati tana charges ne da kuɗin da sun haka naira miliyan 90. Yanzu wanda ya kwato biliyan 10, ni an kai miliyan 90. Sannan bisa ga zaman da ake yi na kotu, muna kira ga gwamnati ta yi adalci.